السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiyanmu da suke fama da jinya asibitoci da gidaje, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna roƙonka bukatunmu na alkhairi, ya Allah ka san da su, ya Allah ka biya mana. Ya Allah, muna roƙonka bukatunmu na sharri, ya Allah ka raba mu da su. Ya Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Yan uwa, bayan sallama, muna ƙara godiya ga Allah da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya datar da mu da daidai, da faɗin daidai, da kuma aiki da daidai a koda yaushe. Wani topic mai ɗan wanda topic ne wanda yake sananne, amma kuma kusan ya ɓace a cikin mutane, ya ɓata. Shine hadisi ne gajere Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira. Ya ce al-mu'min mir'atu akhi. A kalmomi ne guda uku: al-mu'min mir'atu akhi. Mumini madubin ɗan uwansa mumini ne. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, takaitattun magana amma kuma mai ɗumbin ma'ana. Annabi in yayi magana sai ga takaitaccen magana ce, amma kuma magana tana da faɗi, tana da ɗumbin ma'ana. Kaga kalma uku ne: almu'min mir'atu akhi. Amma da za a yi maka fashin bakin wannan, wallahi sai ka ga wato kusan shafuka za a cika game da wannan hadisi. Gashi takaitaccen hadisi ne, amma kuma mai ɗumbin ma'ana. A gaba ma sai ya ce al-mu'min akhul mu'min ya kufu alaihi dhai'atahu wa yahutuhu min wara'i. Ruwaya ce guda biyu. A gaba ya ce mumini ɗan uwansa, mumini ɗan uwan mumini ne ɗan uwansa. Wato Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka tsakanin mumini da mumini, ce ‘yan uwan juna ne, mumini da mumini ‘yan uwan juna ne. Ya ce ya kufu alaihi dai'atahu. ‘Yan uwantaka a musulunci shine wanda zai kiyaye maka mutuncinka da dukiyarka da duk abin da ya shafe ka, ba zai yi wasa da shi ba. Ya ce wa yahutuhu min wara'i, sannan kuma zai ci gaba da kiyaye masa mutunci ko da bayan idansa ne, ba zai yadda wani abu ya cutar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman hadisi suka ce ya yi wani tashbihi da ake kira tashbih albaligh, wato kamanceceniya. Ya ce madubin mumini madubin ɗan uwansa mumini ne. Wato makura wajen kamanceceniya shine a kamanta maka wani abu da wani abu wanda a zahiri idan ka sa ido ka sa basira za ka gan shi a zahiri gashi nan kwatance ne a zahiri. Me yasa Annabi ya amfani da madubi da ya ce mumini madubin ɗan uwansa mumini ne? Malaman hadisi suka ce akwai na farko, abu na farko shine lokacin da ka ɗauki madubi ka kalli kanka, to gaskiya da gaskiya ce kawai za ka gani.
Gaskiya da gaskiya ce za ka gani, ba za ka ga wani abu akasi ba. Kai ɗin ne, kai ɗin ne, gaskiya da gaskiya kawai. Malaman hadisi suka ce to haka ake son mumini ya zame wa ɗan uwansa mumini, tsakaninsu da ɗan uwansa mumini gaskiya ce kawai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai mumini ne to baka ba ƙarya har abada. Inna ma yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minu. Haka Allah ya ce a cikin Qur'ani. Ya ce wanda yake ƙirƙiran ƙarya ya ƙago ƙarya to imaninsa tauyayyen imani gare shi. Amma mumini baya ƙarya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ya ce alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. A can ma ya ce wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. A wannan ɓangaren wala yazalu ar-rajul yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Kwata-kwata ba sifa bace ta mumini ƙarya, ka yi wa ɗan uwanka mumini ƙarya ba sifa bace. Ya sa ya ce kai madubi ne ga ɗan uwanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da kai har faɗin gaskiyar. Ya ce ku riƙa faɗin gaskiya, saboda gaskiya hanya ce da za ta kai ka ga kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u kuma sakamakonsu shine mai aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana ta ƙoƙarin ya yi ta gaskiya a tsakanin al'umma, ya kwatanta gaskiya, har sai Allah ya rubuta shi cikin me masu faɗan gaskiya. Ka ce Allah ya rubuta ka da hannunsa cewa kai mai gaskiya ne a cikin al'amuranka. Me yafi wannan daraja? Ya ce to ina hannunku da ƙarya, saboda ƙarya yana kaiwa ga hanya ce ta hanyar mutum ya zama fajiri. Fajirci kuma ƙarshensa menene? Wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙirƙiran ƙarya a cikin al'umma, yana yi wa 'yan uwansa ƙarya, har sai Allah ya rubuta shi cikin maƙaryata a wurinsa. To Annabi ya kwatanta maka ya ce kai mumini madubin ɗan uwanka mumini ne, ta fuskar cewa za ka gaya masa gaskiya. Malaman hadisi suka ce abu na biyu, don ka san fashin bakin yana da yawa. Ya ce abu na biyu, a lokacin da ka ɗauki madubi ka kalli kanka, zai bayyana maka asalinka ne, babu ƙari babu rage. Zai bayyana maka asalinka, ba zai ƙara ka ba zai rage ka ba. To abin da ake so da mumini, duk lokacin da ka zo za ka gaya wa ɗan uwanka ya zama madubinka, to kar ka ƙara mishi wani abu na ƙage, kuma kar ka rage masa, kar ka toye masa wannan ɗinsa. Ka faɗi aibin kawai, sa'an nan kuma kar ka yabe shi da abin da babu shi a tare da shi. Kun gane fikihun da yake cikin maganar? Annabi ya kwatanta maka cewa ɗan uwanka madubin ɗan uwanka ne mumini, wato madubi ne gare ka kai, ta fuskar idan ka ga wani abu ba za ka ƙara ba kuma ba za ka rage ba, za ka yi masa adalci. Wato ba za ka yabe shi da abin da babu shi, kamar yadda maroƙanmu suke yi, ba za ka yabe shi da abin da babu shi a tare da shi ba, kuma ba za ka mai ba, ba za ka rage masa ba. An gane da kyau? Wannan shine yan uwantaka a musulunci. Ya ce abu na gaba shine a lokacin da ka ɗauki madubi ka kalle ka, za ka gane illar da ke tare da kai a fuskarka, za ka gane kuma abin da yake na kyau a tare da kai a lokacin da ka ɗauki madubi ka kalle ka. Yanzu in kwansa ne a idanka, idan ka ɗauki madubi za ka gani. In zane ne buya-buya irin na kanurai, idan ka ɗauki madubi za ka gani. In ma menene murmushinka ne ba kyau ko haƙoranka ne ba kyau, idan ka ɗauki madubi za ka gani. An gane da kyau? Kaga aibinka da kyawun halittarka da komai za ka gan shi.
An gane da kyau? To abin da ake so da mumini, duk lokacin da ka ga ɗan uwanka mumini da wani aibi, ka yi ƙoƙarin yadda za ka suturta mishi wannan aibin, kuma ka yaba mishi akan kyawawan da yake da su, sannan kuma ka yi mishi gyara ta hikima kan aibin da yake da shi. Shi yasa Annabi ya ce kai madubin ɗan uwanka ne. A lokacin da ka ga wani abu na aibi, ai dole za ka ga kuma wani abu na kyau tare da mutum. To sai ka yi ƙoƙarin ka yabe shi akan wannan abu nashi mai kyau, sannan kuma sai ka gyara mishi wannan. Ai dama a cikin hakkin musulmi akan ɗan uwansa musulmi akwai nasiha ko? Addinu nasiha. Za ka yi masa nasiha, idan sansahaka fansahu. Idan ya nemi ka yi masa nasiha, sai ka yi masa nasiha. Wannan ma hakki ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Duk wanda ya ga wani abin ƙi tare da ƴan uwansa musulmi, to yi ƙoƙari ya canza abin da hannu idan zai iya. In ba zai iya ba, fa bilisanihi, da harshensa. In ba zai iya ba, fa bi qalbi. To kaga Annabi ya kamanta maka kai madubin ɗan uwanka ne ta fuskar idan ka ga wani aibi, to dole dama akwai wani kyawawan ɗabi'unsa. A nan ne nake cewa mutanen da kawai aibin mutane suka fi damuwa da shi, ba sa kallon ɗayan ɓangaren, to wa'annan mutane suna cikin haɗari fa. Yadda ka san yanzu wannan al'umma an turo ta, su ne Raqib da Atid da Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To wannan al'umma kusan abin da suke kenan yanzu. Mutum gaba ɗaya idan shi ya lulluɓe kan alkhairan mutane, ƙoƙarinsa kullum ina zai samu aibin mutum, damuwarsa yadda zai samu aibin ɗan uwansa ya yaɗa shi. Kar ka manta fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana da ya hau mimbari sai ya ce ayyuhan nas, ya ce la tu'dhul muslimin wa la tu'ayyiruhum wa la tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu aurata wa man tatabba Allahu aurata yafdahuhu walau fi jawfi rahlihi. Ka duba fa, Annabi mimbari ya hau ya ce ya ku mutane, kar ku yadda ku cutar da 'yan uwanku musulmi, kar ku aibanta su, kuma kar ku riƙa bibiyar al'auran 'yan uwanku, kuna nema sai kun gano matsalolinsu kun bayyana, kuna nema sai kun gano wasu aibukansu kun fito da su waje. Ya ce ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Kar ka manta Annabi cewa kai madubin ɗan uwanka musulmi ne. To me ya kai ka bibiyar aibinsa don ka bayyana wa mutane? Wace riba za ka samu a ciki? Shi yasa Annabi ya ce to ka sani mai irin wannan ɗabi'a wallahi shi ma sai Allah ya bibiyi aibinsa. Ba ka ce aikinka bibiyan aibin mutane ba, to wallahi sai Allah ya tasa ka gaba kai ma ya bibiyi aibinka. Ka sani kuma duk wanda Allah ya bibiyi aibinsa, kai dai ba sai an gaya maka ƙarshensa ba. Ya ce zai fito da shi duniya, kai ko a tsakiyar gidansa ne sai Allah ya bayyana shi, kowa ya gan shi ƙoro-ƙoro, gashi cikin aibi tsomo-tsomo, kunya ta kama shi ya rasa yadda zai. Bibiyan aibi ba naka ba ne dan uwa musu. Me ribanka a ciki? Yanzu ka ɗauki aibin mutum, Annabi cewa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Kai da aka ce kai madubin dan uwanka ne. Akwai Fudail bin Iyad rahimahullah, yana da wata magana mai daɗi, yake cewa al-mu'min yastur wa yansa, al-mu'min yastur wa yansa.
Wa ammal fajir yahtiku wa yafdah. Yace mumini shine wanda yake idan ya ga wani aibi na ɗan uwansa, ba zuwa yake yana yaɗawa ba, a zuwa yake yana masa nasiha cikin ladabi da kuma kalamai masu daɗi yadda hankalinsa zai kama, sannan kuma yake suturta al'aurar, ba zai bayyana ba. Zai suturta, ba zai bayyana ba, kuma zai ci gaba da mai nasiha. Ka duba Fir'auna fa, Annabi Musa ne Allah ya ce da shi fa, idza ba ila Fir'auna faqula lahu qawlan layyinan, layyinan, magana mai taushi, ba na tada hankali ba. Ka samu usulubi mai kyau in za ka yi wa mai laifi nasiha. Amma wani Allah Allah yake ma asirinka ya tonu, ya zo ya bayyana ka a cikin al'umma, ya tozarta ka, ya cutar da kai. Ya ce to wannan aikin fajiri ne. In ka zaɓi hanyar ka zama fajiri a cikin al'umma, ba ka da wani aiki sai fito da aibin al'umma, to shikenan ka sani Allah yana nan yana bibiyar al'aurar ka kai ma. Kuma ɗan adam a halittarsa, jama'a, na sha faɗa wajen lecture ta, ɗan adam a halittarsa yana da kyawawan ɗabi'u, yana da munanan ɗabi'u. Haka Annabi ya tabbatar, kullu bunu adam khata. Idan ka ce za ka riƙa kallon munanan ɗabi'un ɗan adam kawai, ba za ka kalli kyawawan ɗabi'unsa ba, to su ma idan suka tusa ka gaba za su riƙa kallon munanan ɗabi'unka, ba za su kalli kyawawan ɗabi'unka ba. Fa wanda zai mu'amala da kowa, saboda tabbas kowa yana da wannan aibi. Ɗan adam kake, ba mala'iku muke ba jama'a, ba mala'iku ba. Mala'iku ne la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mu ba mala'iku ba ne, Allah ya yi mu masu sabo ne, masu laifi. To kowane ɗan adam kuma a halittarsa, a kala halittarsa tara yake, ba 10 yake ba. To kaga ashe kowa definitely yana da aibi kenan nashi. Kai kuma ka ce aibin kawai kake so ka nemo ka bayyana wa al'umma. To yanzu kai mai bayyana aibin mutane, in Allah ya tusa ka ya bayyana aibin ka, ya za ka yi? Dole kuma kana da shi. Ko akwai wanda yake perfect? Babu. Nobody is perfect. To don haka bibiyan al'aura, tatabbul aurat, aiki ne na fajirci. Karka yadda. Annabi ya riga ya gaya maka, ya ce kai madubin ɗan uwanka ne. Duk lokacin da ka ga wani aibi, ka gaya masa, ka gyara masa. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce maka almu'min mir'atu akhihi almu'min, yana nufin cewa lokacin da ka ɗauki madubi ka kalle ka, a daidai wannan lokacin ai kai ne ga kana. Idan ka ajiye madubin ka tafi, ai babu wani kuma wanda yake wurin, ko? To a daidai lokacin abin da ake so da musulmi, lokacin da ka gyara wa ɗan uwanka wani aibi, to ba daidai ba ne bayan gushewar idansa ka zo ka yaɗa wannan aibin kuma bayan idansa. Kai ka san ba zai ƙaunaci haka ba. Kun gane yadda Annabi ya wannan ɗin? Lokacin da ka ɗauki madubi, ai ga kanan zahiri, yanzu ka kalli kanka a lokacin. To me aibi idan ka zo ka gyara masa aibi, ka aje madubi ka tafi, ai ba kowa kuma lokacin, ko? To kamar mai aibi ne, idan ka gyara masa aibi, ba daidai ba ne kuma ka dawo ka zo ka fitar da wannan aibin bayan ya bar wurin. Ashe yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tadruna malil ghiba, mal ghiba, mecece giba? Zikiruka akhaka bima yakrah. Ka ambaci dan uwanka da abin da bai so. Kai ka san in yana wurin ba za ka iya ambata ba. To dan me yasa bayan ya bar wurin kuma kake yi? An gane da kyau? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo tashbih din da madubi, cewa kai dan madubin dan kar ka yadda ka ambace shi bayan idansa. An gane da kyau? Annabi ya ce kai madubin dan uwanka ne.
Saboda madubi yana amfani ne da zahiri ba da baɗini ba. Yanzu madubi ya isa ya san me ke zuciyarka ne? Sheikh Imam, madubi bai sai san me ke zuciyarka ba. Kai zahirinka yake kallo. Don haka annabi ya kamanta ka da cewa kai mumini madubin ɗan uwanka mumini ne, saboda zahirinsa ne za ka yi amfani da shi, ba za ka yi amfani da baɗininsa ba, saboda baɗini kulla ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda isa ya gaya maka baɗinin ɗan adam sai Allah. To don me yasa zaka zo ka hukunta mutane da baɗini? Annabi ya ce ka zamto mir'atu akhi, madubin ɗan uwanka, ka yi amfani da zahiri. An gane da kyau? Kar ka yadda ka yi amfani da me? Yanzu hadisin ifk, lokacin da aka kirkiri ƙarya masaya da Aisha, me Allah ya ce? Laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna bi anfusihim khaira ko wa qalu hadha ifkun mubin. Da sun yi amfani da zahiri kawai su kyautata wa juna zato, kar su yi amfani da don gaibi ne wannan, ba wanda ya sani, Allahn da ya sani kuma shi yake sanar da su yanzu. An gane da kyau? To su an Allah ya kwaɓe su, ya ce da sun yi aiki da hankali, sun yi aiki da zahiri. Zannu bil mu'minina khaira. A riƙa yi wa juna kyakkyawan zato, ka riƙa hukunci da zahiri. Don haka abin da ya bayyana a gare ka na zahiri cewa wannan bawan Allah ga wasu kuskure nan ka gyara masa, ga wasu aibi nan ka gyara masa, amma baɗini kuma sai Allah. Ga wasu ayyukansa a zahiri kyawawa ne, ka yaba masa akai, kai masa addu'a Allah ya datar da shi. Aibi kuma kai masa nasiha akai, ka suturta shi. Shine ma'anar da annabi ya ce al-mu'min mir'atu akhihi al-mu'min. Ka duba yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira mu'minai a cikin Alkur'ani. Ya ce ya alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Kun ga zato da Bahaushe yake cewa zato zunubi ne? Wallahi zato zunubi ne. Da yawa mutane za a kama su a ranar alkiyama akan zace-zace da yawa. Saboda idan ka ga yadda musulunci ya ɗauki matakan tsaro akan waɗannan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith. Shine mafi ƙaryan zance, mutum yayi ta zato, yayi ta zato, kawai zace-zace, kai ta sake-sake a ranka. To wallahi mutane da yawa za a kama su a ranar alkiyama akan zato, mugun zato. Shi yasa Allah ya ce maka ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Sabo ne, laifi ne. Wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dha. Kar ka riƙa bibiyar al'auran dan uwanka sai ka gano aibinsa. Yanzu ka duba yadda mutane suke hadda iyalansu a cikin gidaje, sai mutum ya yi ta bibiyar dole wai sai ya gano aibin iyalinsa. Sheikh Imam, wallahi wani mai gidan zaka ga har ɓuya yake a bakin ƙofa in zai shigo gida, yana so ya saurari menene ake faɗa a kansa. Ai kwanan baya na ji wani labari ma, wani mai irin wannan ɗabi'a ya je ya jiyo abin da shi ya ɗaga masa hankali, dole haka ya ɗauki matakin gaggawa. A ya iske iyalansa suna hira, a ni fa wallahi in mutumin nan ya mutu, me yasa ne yake tabbatar da kuɗinsa haka ne? To Allah bai kamata mutumin nan a tsaye da shi ba. Ai wallahi in ya mutu ni wannan sto nashi ta can gefen kaza ni shi nake so. Wata ta ce ita wallahi kamfanin nan dai ta same, wasu ta ce motocin gidan. Haka suka raba kansu gado. Yana ji. To yanzu wannan kwanciyar hankali ya samu ko tashi hankali? Nan da nan ya je ya kira babban ɗansa ya ce ya sayi gidan da yake ciki kawai. Ya sayi gidan da yake ciki, tunda ya san ɗansa ba zai kore shi a gidan ba. Sheikh Al-Imam, Ɗan ya biya kuɗin gida, baba lafiya ce, ka saya kawai ba ruwanka. Ya je tara kamfano duk ya saya. Ya ce don haka ya tara su, ya ce to ko na mutu wannan gidan na wannan ne, ya riga ya biya kuɗinsa. Don haka kowace sai ta sayin da za ta je. Me ya kai ga wannan jiye-jiye da bincike-bincike da tatabbul aurat? Ka zama madubin ɗan uwanka, kar ka yadda ka zama mai zama musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ka da madubi saboda sanin cewa madubi, duk lokacin da ka ɗauki madubi ka kalle ka, an gane da kyau, duk abin da ka gani a tare da kai, kai ɗin ne ba wani ba ne. Don madubi ba zai maka ƙarya ba. Kai ɗin ne ba wani ba ne aka ɗauko aka sa a wurin, kai ɗin ne, zahirin ka ne. Baƙi ne kai, fari ne kai, ja ne kai, wane ne mai jiki ne kai, ramimme ne kai, kai ɗin ne dai za ka gani. Sa'annan kuma ba zai canza maka kala ba don ka kalle shi. Don ka ɗauki madubi ba zai canza maka kala ba, ba zai mai da kai fari ba, ba zai mai da kai gajere ba, zai canza maka launi ba. To abin da ake so da mumini shine duk lokacin da ɗan uwanka mumini yake tare da kai, kar ka yadda ka zalunce shi. Al-muslim akhul muslim la yazlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu. Yace kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Yace bi hasbi mri'in muslimin an yahqira akhahu al-muslim, bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya maka yan uwanta da ke tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Yana karfafan wannan hadisi na mir'atu akhihi. Yace musulmi na haƙiƙa shine musulmin da ba zai zalunci dan uwansa musulmi ba. Ba yadda za a yi ka zalunci dan uwanka musulmi. Musulmi na haƙiƙa shine wanda ba zai taɓar da ɗan uwansa musulmi ba. Ba yadda za a yi ka taɓar da ɗan uwanka musulmi saboda madubi ne. Musulmi na haƙiƙa ba zai yadda ya ƙasƙantar da ɗan uwansa musulmi ba, saboda ya yarda cewa madubin ɗan uwansa musulmi ne shi. Musulmi na hakika tamkar sashen gini ne ke taimakawa sashe, haka suke da mu'amala a tsakaninsu. Ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum, masu tausayin juna ne, ba masu bibiyan al'auran juna ba ne, masu tausayin juna ne. Kana ganin ɗan uwanka yana cikin wani yanayi, musamman mulkin Baba Tinubu, Sheikh Imam, mutane sun sauka shoulder da yawa. To da kaga mutum ya sauka, ba dariya za ka koma kana aibanta shi ba. Ya za ka yi ka ceto shi? Ceto shi ya kama ka kayan mushi agaji. Akwai wanda muke hira da shi kwanan baya, ya ce wallahi da wani abu ya guguwa ta ɗibi yanayin wannan economic crisis ɗin nan, wallahi sai ya ji shi kawai a shoulder. To amma cikin rahaman Allah da yake akwai bayan Allah masu tausayi. Kun san akwai bayan Allah su ba bibiyan tattabul aura suke ba, a suna bibiyar yaya wane yayi baya ne, me ke faruwa, ta ina za a ceto shi. Yace wannan take kawai sai tura masa kuɗi, yace bana buƙatar su yanzu, ka je ka ci gaba da jujjuya su. Wallahi ta sanadiyan kuɗin nan kuma ya sake farfadowa ya ci gaba da harka. Haka ake son musulmi ya zama madubin ɗan uwansa musulmi. Ku alakanta wannan hadisin yanzu da wannan zamanin da muke ciki jama'a. Annabi ya ce kowane musulmi da musulmi ɗan uwansa haramun ne a riƙa cinye dukiyan juna a tsakani, haramun ne a keta alfarmar juna, a ci mutuncin juna. An gane da kyau? Haramun ne a zubar da jinin juna. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya ishi sharri, babban sharri ga mutumin da zai riƙa tozarta ɗan uwansa musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa.
Innamal mu'minuna ikhwa faslihu baina akhawaykum. Muhammad bin Ja'far, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa idza ja'aka shay tunkiruhu an akhika almuslim, ya ce faltamis lahu udhran, faltamis lahu udhran wahidan ila 70 udhran. Yace fa in asabtahu wa illa faqul lahu udhrun la a'rifu. Yace idan wani abu aka gaya maka game da ɗan uwanka, abin da kai bai maka daɗi ba, to abin da ya kamata ka yi, ka nema masa uzuri, mafita daga ɗaya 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 har zuwa 70, har zuwa 70 fa. Ka ce kai wane, ina ganin abin da ya yanzu kamar misali kawai kaga Sheikh al-Imam ya fita masallaci ba hula ba takalmi, ɗabi'arsa ce wannan. To amma me zai zo kwakwalwarka? Ka ce kai malam, ko dai jifa ne, ko dai anya, ko dai iyalansa ne suka ɓata masa rai, ko dai ɗalibansa ne, ko dai yau ya wayi gari ba shi da kuɗi ne, ko dai kawai dai makarantar ce ta ɓata mashi rai, ko dai yau masallacin ma ya ji kawai gaba ɗaya bare ya sallah a ce, ko kuma yau dai tsaban imani ne ya sa kawai ba zai yawo da takalmi da hula ba. Sai ka nema mushi uzuri har 70, in ji Muhammad bin Jafar. Sai ka sama mushi mafita ko yaya sai ka sa, ko ba munana ba fa, karka je kana nema mushi mafita munana, kyawawan mafita. Ya ce kai idan baka samu ba ma har 70 ɗin, ya ce to abin da za ka yi, sai ka dawo ka ce kai dole ma dole akwai wani uzurin da ma wannan bawan Allah yake da shi ya sa ya haka nan wanda ban san shi ba. Don kar ka shiga babin su'uzan, mummunan zato. To haka magabata suke kallon wannan hadisin cewa al-muslim mir'atu akhihi al-muslim, musulmi madubin ɗan uwansa musulmi ne. Yace innal ladzina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, ko bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Haka kurun baka da wani aiki sai dai ka yada tozarci na 'yan uwanka musulmi a social media. Kira ga 'yan social media jama'a, wallahi in ka san ba alkhairi za ka yada a social media ba, wallahi ina ji maka tsoron kamun Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani ɗan social media ina kira gare shi, in dai ka san ba alkhairi za ka yada ba a social media, to wallahi ina ji maka tsoron kamun Allah. Saboda ta ina Allah zai kama ka? Kun san mautul fuji'a ko? Sai a zuwa fusgi rayuwarka baka shirya ba. Ana fusgar rayuwar mutum bai shirya ba, wa zai toshe mishi account? Wa zai rufe mishi baɗalar da ya riƙa watsawa a social media? Da haka yana cikin kabarin nan za a riƙa danna masa abin da ya bari a social media. Miliyoyin mutum nawa ne za su kalla? Amma in alkhairi kake yaɗawa fa, me kake tunani? Kana cikin kabari kana kwance ana danna maka alkhairin da ka yada. To social media na wannan zamani kamar suna faɗa ne da wannan hadisi cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne ko kuma madubin ɗan uwansa musulmi ne. Ku duba abubuwan da ke faruwa ko a ɓangaren siyasa, sai mutum ya je ya binciko aibi, aibi fa wanda kare ba zai ci ba, sai ka zo ka bayyana a gaban al'umma, wai da zimmar kawai kare kai muradinka kai da muradin mai gidanka da kake karewa. Kai baka kalli shi ɓangarensa ba. To riba mai ka samu? Shekara nawa kake yi yanzu? Riban mai ka samu da kai haka? Ai ita ce tambayar. Shekara 4 baya kayi, shekara 10 baya kayi, to yanzu me ka koma Bature ne ko ka koma Balarabe ne, ko kuma ya rayuwarka ta kasance da kake ta aibanta, kake ɗora su a social media? Kai ta hanyar ka ne duk wani sharri za a ji. Yanzu wannan hadisin ka yi aiki da shi, cewa musulmi ɗan uwanka ne kuma madubinka ne. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ƙoƙarin, ya ce wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana, wa kunu ibadallahi ikhwana. Kar ku riƙa gaba da juna, kar ku riƙa nuna kiyayya tsakaninku, ku kasance ƴan uwan juna, bayin Allah ƴan uwan juna. Kai kan musulmi ba ɗan uwanka musulmi ba ne? Da Allah yake ta lallashinka, yake nuna maka muhimmancin yan uwantaka. Akwai abin da in ba musulunci ba ne ya haɗa, wallahi duk yan uwantakan ka na jini ba ka samu mafita a ciki. A wajen wani ɗan uwanka musulmi ne wanda musulunci ya haɗa shine za ka samu mafita. Mun sha gani wani za ka ga ɗakinsu ɗaya, komansu ɗaya, amma kuma sai ka ga ya sa wa zuciyarsa hasadar ɗan uwansa na jini ba, ya sa wa zuciyarsa hasada da ƙiyayya na ɗan uwansa. Amma ga ɗan uwansa musulmi a waje, shi kuma masoyinsa ne, kamar zai kashe kansa a kan shi. Kar mu yi wasa da dangantaka da musulunci ya kulla a tsakaninmu. Ka riƙa jin duk abin da ya sami ɗan uwanka musulmi ya same ka, duk abin da ya taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi ya taɓa mutuncinka, saboda Allahn ku ɗaya, annabin ku ɗaya, ibadan ku ɗaya, koman ku ɗaya. Wata rana Sheikh al-Imam Abdulaziz bin Baz, wani ɗaya daga cikin manyan malamai, suna tafiya a mota tare, sai yake mushi wata tambaya, yake ce masa, ya Sheikh, ni ban san wani cikin mutanen da Allah ya haɗa ni da su wanda suke zagin ka ba, ni ban taɓa gani ba. Wani ya buɗi baki ya ce ya zage ka, ni ban taɓa gani ba. Ko me sirrin haka? Sai ce me sirrin haka? Yana tambayansa, suna tafiya a mota. Sai Abdulaziz bin Baz sai ya ɗan kawar da maganar, baya son ya amsa mashi. Ya sake jefo mashi wannan tambaya, ya ce wallahi da gaske nake ya Sheikh, ni duk zamana da nake zuwa majalisan ilimi ban taɓa jin an ambace ka da wani aibi ba. Menene sirrin haka? Don Allah ka gaya mu. To da ya gaya matsa sai ya ce mushi, to ba zai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba da nake tunani. Ya ce menene? Ya ce na farko, ni ban taɓa kwana da ɗan uwana a raina ina hasadarsa. An gane da kyau? Ya ce ban taɓa kwana da ɗan uwana a rai ina hasadarsa ba. Ɗan uwana musulmi ce ban taɓa ba. Ya ce ina jin wannan abu shi ya taimaka mini a gaban Allah. Ya ce abu na biyu, ya ce shi ne duk inda na ga ana husuma tsakanin 'yan uwa musulmi, to sai na yi ƙoƙari na sulhunta su. Ta yaya Allah ba zai kiyaye mushi mutuncinsa ba? Ta yaya Allah ba zai tsare mushi ƙimarsa da girmansa a cikin wani? Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. In dai kai aiki to Allah yana nan, shi kuma zai tsare maka naka. Amma in baka yi aiki ba fa, ta yaya Allah zai tsare maka? To amma wani sai ya zo ya kwana da ‘yan uwansa musulmi a zuciyarsa. Kai da kake neman yafiyar Ubangiji ya yi maka afuwa, kuma ka duka tunanin wannan hadisin cewa ɗan uwanka ne, madubinka ne, ka je ka hana shi. Unsur akhaka zaliman au mazluman. Ɗan uwanka idan azzalimi ne, ana samu masu raunin imani su ta zalunci, Ka yi hanyar da za ka yi ka je ka yi masa nasiha ya hannu akan wannan zalunci da yake. In kuma mazluman ne, an zalunce shi, in kana da damar da za ka je ka sama mishi mafita, sai ka sama mishi mafita. Wata lecture da na yi akan baristoci, wani barista ya ce, "Malam, za mu yi maganinka." Kaga su wani lokaci za ga mutum zai je, maimakon ya taimaka wanda aka zalunce shi, sai kuma ya je ya taimaka wanda ya zalunci. Kana gani kiri-kiri za a je ana kare ƙarya a kotu. To baristoci, a ji tsoron Allah. Ranar alkiyama fa babu barista, babu wani lawyer da zai zo ranar alkiyama gaban Allah, kai da kai zalunci kana tunanin ya kare ka a gaban Allah. Babu wannan. In ka iya turanci, ka iya menene a duniya, babu wani turancin da za ka yi a gaban Allah ka ce za ka kai ta kanka kake. To don me yasa za ka yi abin da kai ka san ga makomar abin nan? To don haka, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Kai iya kokarinka, kai iya kokarinka, kai kar ka zalunci wani. In kana da hanyar da kuma za ka hana zalunci, ka je ka hana shi. Don haka almu'min mir'atu akhihi almu'min. Annabi ya kwatanta maka madubi cewa ɗan uwanka madubin ka ne. Duk lokacin da ka kalli ɗan uwanka, duk wani abu da ka sani na aibi a tare da ɗan uwanka, duk wani abu da ka sani na aibi a tare da ɗan uwanka, abinda ake so matakin farko shine ka suturta shi. Mataki na biyu shine ka je ka nemi inda yake ka gyara masa. Wannan shine abin da ake buƙata da kai. Mataki na farko, ka suturta aibin. Duk wanda Allah ya taimake shi yake suturta aibin dan uwansa, to shi ma Allah zai suturta nashi aibin. Amma in baka suturta aibin dan uwanka, to Allah ba zai suturta naka aibin ba. Shi yasa zaka ga mutum a cikin al'umma, gashi kana ganin yana abubuwa haka, amma kuma al'aurarsa a buɗe take, kowa yana ganin sa tsirara. Duk inda ya zauna ce, "Ku rabu da wannan makareci don Allah, makareci ne." Duk inda ya zauna fa zaka ji a ce, "Ku rabu da makarecin nan don Allah, makareci." Waye tona wannan? Allah. Shi bai da wani aiki sai dai yawo da sunan yan uwansa. Majalisi kaza ya je ambaci wannan, majalisi kaza ya je ambaci wannan, majalisi kaza ya je ambaci wannan. To dan uwa, Allah ya riga ya haɗa wannan jini na musulunci. Ka riƙa je a ranka cewa duk inda ka zauna ka kalli dan uwanka musulmi, to madubi ne na rayuwanka. Kai ko dotti ka gani a tare da rigarsa, cewa ne yau rigarka fa kamar akwai, ko ka kula? Saboda ƙaunar ake so na gaske. Mutum ya ga wani ɗan dotti a bakinka ko ya ga ɗan dotti a fuskarka, cewa ne ka ɗan gyara, ka ɗan gyara botin ɗin riganka. Ƙauna ce ta Allah. Da haka sahabbai suka yi ta ƙaunar junansu. Kaga suna kishin junansu, suna ƙaunar junansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta yadda ƙaunarsu take, ya ce menene? Ka jasadin wahidi, ka jasadin wahidi, kamar gangan jiki ne guda. Haka sahabbai suke, kamar gangan jiki guda. Idan ɗayan gefe ya kamu da cuta, sai ɗayan gefen gaba ɗaya sai su kama. To haka fa ake son ka riƙa jin ɗan uwanka musulmi a ranka. Amma maganan Bahaushe da yake cewa in jifa, in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa, ko kuma in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa, haka wannan magana ce mara daɗi. A in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta, Sheikh Imam, ruwa za a samu a kashe masa da shi, sai a kashe masa. In jifa ya wuce kanka, ya faɗa dajin Allah, kar ya faɗa kan kowa. Wannan shine ukhuwa islamiyya. Amma wallahi da ka san Allah Allah, Sheikh Imam, wani yake Allah Allah kamar ya kafa maka tarko, so yake kawai ka faɗa ciki. Wallahi sai da aka yi mun tambayan nan a wata lecture, ya ce, "Malam, me yasa Hatta malamai yanzu bibiyan al'aurarsu ake. Allah Allah ake a ga wani malami ya yanzu kamar misalin da na buga muku da Sheikh Halima. Yanzu wannan, don Allah, mutum nawa ne suke tafiya ba hula ba takalmi misali? Amma nashi sai ya zama kamar yadda ka san ya kashe rai. Da an gan yanzu Sheikh Imam ya fita ba hula ba, yadda ka san ya kashe rai. Balantana a kuskure ma a gan shi yana shan rake yana tafiya, la ilaha illallah. Ya ce kai, wallahi yau na ga malamin nan rake yake sha akan titi. Kun gane da mutane suke jiran kiris kiris ake jira. To jama'a, malami fa shi ma ɗan adam ne, ba mala'ika ba ne. Ku fahimci wannan, malami fa ɗan adam ne, ba mala'ika. Tara yake, yadda kake jin ka tara ɗin haka malami yake. Karatu ne yake ɗan controlling na malami, amma zai iya yin kuskure kamar kowa. Lokacin da malami ya kuskure, zuwa za ka yi ka same shi ka gyara masa da hikima, ba ka fito da aibinsa kana bajewa. Me ribarka idan ka baje aibin malami? Me ribarka? Me ribarka? To abin da ke faruwa kenan yanzu, hatta malaman da suke karantar da kai Allah da Annabi, wai jira kake kaga aibinsu. To dama ya ce maka mala'ika ne shi, dole za ka ga aibinsa. Amma kuma me ake so da kai lokaci? Addinun nasiha. Addini nasiha ne ga kowa da kowa. Sai ka same shi a gefe: "Akramakallah, ɗazu wani abu ya faru, lafiya? Akramakallah, ai to ku ne manya, ku ne shugabanni a cikin al'umma, ku ne ake koyi da ku. Da za a ɗan yi a jos, akramakallah, abin zai yi kyau." Kaga zai fahimce ka cikin hikima da wannan. Amma ka ɗauke shi ka ɗora shi a mizanin mala'ika, la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To da haka yan uwa, wannan kaɗan ne daga cikin abin da wannan hadisin yake ɗauke da shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'min mir'atu akhihi, al-mu'min yakuffu an alaihi dai'atahu wa yahutuhu min wara'i. Mumini madubin ɗan uwansa mumini ne. Mumini zai tsare wa mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce ma al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal mu'min man aminahu an-nasu ala amwalihim wa dima'ihi. Musulmi shine wanda yan uwansa musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa, su ne musulmai. Muminai su ne waɗanda 'yan uwansa muminai suka kuɓuta daga dukiyoyinsu da kuma me, da kuma iyalansu. To kaga waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu riƙe na 'yan uwanta. Kar mu yi wasa da 'yan uwanta da addini ya haɗa. Da haka abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka faɗa na kuskure, Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu a koda yaushe da daidai, da faɗin daidai, da aiki da daidai. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, gafarta wa 'yan musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wayannan matsaltsalu da tashe-tashen hankula da ke faruwa, ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, ka wadata mu wadata ta alkhairi, ya Allah, wadata ta albarka, ya Allah. Allah, ka ƙara mana lafiya da imani. Allah, ka ƙara mana lafiya da imani. Allah, ka ƙara mana lafiya da imani. Allahumma lakal hamdu wa shukru da khalqika wa rida nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.